Ta ɗaura ƙafafunta a saman fuskan shi cikin dare, ko Allah ya ga matsayinsa. La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Na. Ko Allah ya tausaya masa, ya tausaya masa in ya ga matsayinsa cikin dare lokacin da goshin mazaje ke sujada ga Allah. Wasjud waqtari, shi kuma da fuskansa a mahaifiyarsa ta ɗaura ƙafafunta a kai, ko Allah ya ga wannan fuskan ya tausaya mata ranar kiyama. To kaga shi daga cikin hanyar da ya zaɓi biyayya, ba wanda zai ce wannan ta ina aka samo ka zauna a sa fuskanka mafi girma a wajenka ka ace wani ya ɗaura kafansa misali, saboda an yi umarni da asalin biyayya. Ta yaya za ka aikata kuma duk abin da za ka yi wanda bai fita daga hudud ɗin biyayya ba? Malamai da yawa, ni ma almajiri ina cikin masu fahimtar cewa wato da Allah ya sa Imamu Malik yake zuwa ya kalle shi ya sami caji na imani in ya kalli fuskan Muhammadu ibn al-Munkadir, kila dalilin mahallin kafan mahaifiyar Muhammad ne a fuskansa. Dalilin wannan abin da ya riƙa yi a rayuwarsa a yana matashi, sai ya zama idan Imamu Malik ya ji zuciyarsa, ya ji wani abu a zuciyarsa, sai ya zo ya kalli wannan bawan Allah kaɗai. In ya kalle shi sai ya sami caji na imani na kwanaki daga kallo kawai, kallon fuskar wannan mutumin da ya yi haka tare da tasa mahaifiyar. To saboda haka abin da ake nufi dai da asalin biyayya, shi Allah ya umarni da shi, ya za a aikata biyayya? Kaga mutanen India da Pakistan, duk wanda yake zuwa hajji da umra zai ga abin da suke wanda mu ba mai. Wasunsu a lokacin da ake tafiya a ƙasa, wasunsu daga cikin alaman bir, sai ka goyo mahaifinka daga Indiya ka kawo shi Makka a bayanka. Ba wai wannan da zaka ga sun goya su suna ɗawafi da su ba, a'a, wannan wajen ɗawafi ne. In baka kai ka ɗauko mahaifinka daga Indiya a baya ka kawo shi Makka ko mahaifiya, to ba za ka yi labarin kai kana da biyayya ga iyaye. Duk wanda ya san Indiya, a asalinsu ma dama su mutane ne wanda watan uku bijirewa mahaifa baya cikin dictionary ɗinsu, yana cikin mafi girman laifi wanda ba su sawwara shi ma, mutum ya bijirewa mahaifansa, su'ul adab ga mahaifa. To amma kuma da musulunci ya zo ya same su akan wannan, sai ya ɗaura su akan waɗannan usul ɗin, sai ya zama sun buɗe ƙofa cikin wannan biyayyan buɗewa mai.
Allah ya saka da alkhairi Maulana. Allah ya kare lafiya da tsawon kwana.